Assalamu alaikum jama'a. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, sunana Hamza. A cikin wannan bidiyon wani airdrop ne wanda duka duka yau kaɗai kake da chance wanda za ka iya participating na wannan airdrop ɗin, wato yau 4 ga watan 4 2024. So don haka wannan airdrop ɗin sunan shi Beyond. Wannan airdrop ɗin sunan shi Beyond. Wannan airdrop ɗin insha Allahu zai bada alkhairi sosai. Kai sauri ka je ka yi shi yanzu yanzu. In ka ga bidiyon nan, ka je kai sauri ka yi shi. Abin da za ka yi, ana farming din shi ne a wato Twitter, amma kai tunda a riga an kure maka, ka je ka samu akwai tasks ɗinsu da suka bada da yawa. Ka je ka samu kai completing wa'annan task ɗin, ka samu ka ɗan yi referral ɗin koda mutum 10 ne idan za ka iya. Idan ba za ka iya ba kuma, ba sai ka yi referral ba. So zan aje muku link ɗin wannan mining ɗin a ƙasan wannan wato bidiyon, za ku iya ku ɗauka, ko kuma ka shiga cikin Telegram channel namu, za ka samu airdrop kala-kala, za ka samu wato links na airdrop kala-kala wa'anda masu kyau ne, kuma ana kyautata zaton cewa insha Allah za su bada alkhairi. Don haka kada kai wasa, kai sauri ka je ka danna link na zamu aje a ƙasan wannan bidiyon, zai kai ka Kaita Online Tech cikin Telegram namu. Za ka iya kai joining din mu a TikTok, Kaita Online Tech. Za ka iya kai joining din mu a wato YouTube, Kaita Online Tech. So duk inda ka je ka duba Kaita Online Tech, za ka iya ka samu bidiyo din mu ko kuma ka samu wani information namu wanda za ka iya kai joining domin kai ma ka rinka mining tare da group din mu. Don haka kada a yi wasa da wannan airdrop din mai suna Beyond. Zan koya muku duka yadda za a yi registration din shi da yadda za a yi task a cikin wannan bidiyon. Ka samu MetaMask, ka samu Mises Browser, ka samu wato good internet connection, insha Allah za ka samu wannan airdrop din. Allah ya samu dace, mun gode.
Assalamu alaikum, barkan ku da dawowa cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Kaita Online Tech. Kamar yadda nake gaya muku, wannan Beyond din airdrop ne, kuma special airdrop ne wanda duka duka yanzu ga abin da ya rage nan wurin za su gama wannan airdrop din. Don haka idan yanzu kake kallon wannan bidiyon, kai sauri ka dage ka tabbatar da cewa kai wannan airdrop din da komai da komai. Shin wannan airdrop din ya ake yin shi? Za ku ga cewa so far yanzu ina da kusan 2.03 million points, sannan kuma in suka tashi zuwa su converting, su kaɗai suka san yadda za su bada shi. Akwai activities ɗin da suke counting nan wurin, za ka ga akwai liking, akwai replying, akwai quote, akwai repost. So abin da nake so ku fahimta, shi ma dai wannan farming ne da ake yi a cikin Twitter. Don haka dole sai kana da Twitter, kana da MetaMask, sannan kuma kana da Mises Browser. So yanzu ya za ka samu wannan link din wanda zaka je ka registration? Kai tsaye wannan link din yana cikin wato a channel ɗinmu na Kaita Online Tech, wanda akwai link din a ƙasan wannan bidiyon, ko kuma a ƙasan comment na wannan a Facebook post din, ko kuma a ƙasan bidiyon nan description na YouTube. So duka zaka samu wannan link din. Don haka da ka samu, zaka iya ka shiga Kaita Online Tech. Idan ka shigo cikin Kaita Online Tech, akwai bidiyoyi kala-kala, ko kuma in ce akwai update kala-kala da muka sanya, amma wannan shine last update kusan da muka sanya wanda zaka iya ka ɗauka. Da ka zo kawai zaka danna wannan wurin, gashi nan wurin. Kana danna nan wurin, zai kai ka inda zaka yi registration. Kawai sai ka danna ka copy wannan wallet address din, alal misali haka. Kana copy wannan link din, ga referral code din mu nan kuma, Kaita Online Tech, wanda dole sai ya tambaye ka ka sanya shi. So alal misali da ka taho, kawai sai ka tafi da shi. Alal misali zan yi amfani da Mises Browser ɗin nan, sai in danna nan. Daidai na yi login, amma dai maybe bari mu gani in zai bada daman, wato sai in yi log out. So na riga na yi login ne, bari in yi log out nawa, sign out. Idan ne sign out, sai in danna muku. So da kai wannan, zai nuna maka haka, gashi nan sign up. Duka duka yanzu saura kwana ɗaya ya rage. Engagement ma ya gashi nan wurin, ga kuma claim 03 a 02, sign up 1, engagement 03, gashi gashi dai da sauransu. So da kayi wannan, zaka zo ka taɓa wannan wurin sign in with Twitter haka. Zaka sanya Twitter a wato abin nan ɗinka. Da ka zo nan wurin, zaka sanya Twitter account naka ne. So saboda ni nawa ya riga ya connecting, shi yasa kawai sai dai ya ci gaba da wuce min. So da zaran ya baka daman ka sanya Twitter account naka, zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka, zai kawo maka wani wuri inda zai ce maka ka sanya wallet address, wai sorry, ka sanya wato referral code. Shine zaka ɗauki wato referral code ɗinmu, gashi nan wurin, zaka ga cewa Kaita, sorry, ga nan Kaita Online Tech. Shine kawai zaka ɗauka sai ka sanya idan ya tambaye ka wannan. So wannan kenan. Idan ka taho kuma ƙasa, zaka ga cewa akwai wurin task shi ma. Kana yin can ƙasa, za ka ga cewa ga wani wuri nan a rubuta maka a wannan case ɗin, ka tabbatar da cewa ka je ka yi completing wa'annan gaba ɗaya. So kawai zaka taɓa nan wurin. Kana taɓawa, za ka ga cewa akwai missions da suke sanyawa nan da yawa, duk sun riga sun janye su ne wannan, amma sun ƙara samo sabo, ni ma saboda ban yi ba. So me suka ce za a yi cikin wannan? Sai suka ce follow wato on Twitter 3000 points permanent plus 2x multiplier OD 1414 200 limited. So kai tsaye kawai sai in danna wannan wurin wato follow. Ina danna nan wurin follow, gashi nan ya ce min, sai in ce proceed to X, zai kai ni Twitter ne in yi following wannan. Su task ɗin su bai da wani matuƙar wahala. Zaka taɓa nan kawai, gashi nan in taɓa Ina taɓa wannan follow ɗin, za ku ga ya kai ni nan wurin a na yi following. Kawai sai in koma back. Ina koma back, za ku ga ya ce man "Validating may take up to one minute." Duka task ɗinsu haka za ka je ka yi su. Duk task ɗinsu gaba ɗaya su za su gaya maka me za ka je ka yi. Kuma kana dannawa ka shiga, za su baka wannan abin da za ka yi, sai ka danna ka musu liking. Su ma suna son ka je ka rinka tagging ɗinsu a Twitter in kana so a point ɗinka yayi yawa da sauransu. So gashi za ka ga sun ce "Congratulations", sun bani kusan 3000 point, amma plus 2 kuma times 2. Kaga aka ce plus 2 zai kama haga wato 3000, sai ga 2, kaga ya kama 3,000 da naira 2. Sai kuma aka ce times 2, kaga zai kama 6,000 da naira 4 kenan. So kun ga cewa a wannan ba ƙananan point ba ne ba suke badawa. Don haka dole sai mutum ya dage sosai, sai ka zo ka ga ka tara point. Gashi nan ina da point kusan 2 point something million, wanda in ka danna calculate ɗin nan za ka ga cewa gashi nan wurin komai yana bada. A gashi nan total point da ke gare su 134 billion. Sannan ni your point ina da wato a 2.25 million. Sai kuma nan wurin za ka ga cewa contribution ɗina yana kan 0.1%, estimated beyond earning kaga suka rubuta min 8. So wannan kusan za su rubuta maka duk abin da ake tunanin cewa za ka yi earning sosai, ka dage sosai domin ka tabbatar da cewa ka samu point da yawa. So akwai inda ke dan ba mutane damuwa a wurin connecting wallet. In ka tashi connecting wallet ɗinka, za ka yi connecting wallet ne na wato MetaMask. Idan ka zo za ka yi connecting wallet MetaMask, ka yi shi a cikin Mises browser. Ya kasance MetaMask ɗinka ka ɗauko login ɗinka da komi da komi ka yi a cikin Mises browser. So da ka yi wannan, sai ka zo ka connecting, insha Allah za ka ga ya maka sauri a cikin nan ɗin, zai maka sauri, ba zai ɓata maka lokaci ba. So wannan shi dai ne kusan takaitaccen bayani a akan wannan a wato. So idan kana so ka connecting wallet, za ka ga nan duk bai nuna maka komai ba. So kawai sai ka zo ka rubuta nan wurin, ko ka taɓa wurin referral ɗin nan. Kana taɓa wurin referral, za ka ga nuna maka nan wurin a wato anan zai nuna maka connect wallet, saboda ni na riga na yi connecting ne. Ko kuma ka taɓa wurin wannan bonus multiplier ɗin nan, shi ma kana gani za ka nuna maka nan wurin connect a wallet, sai ka danna nan connect wallet. Kana danna connect wallet, za ka ga buɗe maka haka MetaMask, saboda na riga na yi connecting MetaMask ne ni, amma da na danna za ku ga cewa zai taimaka haka. Kai ma da ka buɗe shi haka, sai ce maka ka sa MetaMask ɗinka. So a MetaMask ɗinka nan wurin kawai zai ce maka to ka sanya a wato password. Idan ka sanya password, za ka sa password. So idan ka sanya password ɗinka, alal misali na sa password, za kawai ka danna. So wrong password, password ɗina ba daidai ba ne ba wannan. So kana sa password kamar haka, kawai zaka danna unlock. Sorry, da wannan nawa ne saboda na riga na sanya MetaMask ɗina a nan wurin. So no need, ba zai buɗe min ba, kawai zan bar shi. Amma dai da ka sanya a cikin MetaMask ɗinka, kawai kai zaka zaɓa wato a wurin Ethereum. In ma baka zaɓi wurin Ethereum ba, shi da kanshi zai yi a ɗauki wani abin da yake so, wani blockchain, under wani chain yake so. Kawai kana yin wannan, zaka yi connecting da komai da komai. So idan ma baka gane ba ne zaka yi connecting, kai tsaye zaka iya dropping tambayar ka a cikin wato chat room ɗin na Telegram, ga inda kake da damuwa, so zan gwada maka kuma ga abin da zaka je ka yi. So bari in ƙara trying in sanya password ɗin, sai in buɗe. So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa nan cikin MetaMask ina ne, gashi nan shi zai zaɓi abin nan ɗin da ya ga cewa gashi wannan sunan application ɗin ne, nan kuma akan Ethereum chain ne. Kawai sai ka danna connect. Kana danna connect kamar haka, zai ƙara nuna maka nan wurin, sai ka ƙara danna connect. Kana danna connect kamar haka, za ka ɗan bashi lokaci, za ku ga ya ce min "Failed to link to wallet, already linked." Na riga na yi connecting wallet ɗina ni, shi yasa zai nuna maka. Kai kuma in baka yi connecting ba, zai baka dama kai connecting lafiya lau ba tare da ɓata lokaci ba. So a nan wurin za ka ga cewa ga bayanai ne in kana so ka samu multiple na wato coins ɗin. Gashi nan abubuwan dukansu zaka duba su zaka yi. Aka ce "Play box multiply not eligible", ga dai abubuwa nan kala kala. Za ka ga cewa akwai verifying da ake yi na, za ka danna verifying menene, gashi nan ka danna masu verify, za ka yi ta attempting dai. Gashi nan wurin successful. So ana so har sai kayi gashi nan wurin duka, sai ka cire wannan a 18 remaining, dukansu sai ka ta abun nan har ya kasance a kayi kowane. So insha Allah haka yake. Duk abin da mutum kuma bai gane ba, kai tsaye shi ma zai iya dropping tambaya domin ba shi ansa. Allah ya samu dace, mun gode.